Mahaifiyarka tana kwance a asibiti. Shikenan, idan dai har ba da baki da sauti aka faɗa maka ba, in dai a rubuce aka turo maka, ba za ka iya karantawa ba. Shin idan ka rasa baki a yanzu da za ka yi magana, ba za ka iya rubuta cewa ina kwance a gadon asibiti a gari kaza, kai ba za ka iya rubuta ba, kuma sannan in an rubuta ba za ka iya karanta ba, wace illa ta fi haka a rayuwa? Abin yana da ban haushi, yana da ciwo. Wanda ya iya gane haka, to yana da babbar illan da ya kamata ya je nema mata magani. Da gaske wallahi. Shi Allah ya sa mu dace. Gane cewa har yanzu akwai wanda ba su iya karatu da rubutu ba da Hausa ma yana yi min ciwo. Ba wai haka ba ne, kawai aunawa nake yi ne. Aunawa nake yi yanzu inda a ce ni ne ban iya karatu ba, ban iya rubutu ba, yanzu ya rayuwan za ta yi? Diɗim, diɗim, ɗim, ɗim, diɗim. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing, ku gayyaci wanda bai iya wannan abun ba ya samu shi ma ya tsallake wa wannan matakin, ko nan gaba ya iya ɗauko wani abu na daban. Maganan in ka shiga cikin profile ɗina, mafi yawa abin da nake magana a kai Turanci ne, Turanci ne. Me yasa na dawo yin magana da Hausa akan karatu da rubutu na Hausa? Me yasa nake tsoma wannan magana? Akwai dalili. Akwai dalili. Akwai wanda ya taɓa tambaya ta, ya ce Hausa yake so ya koya, karatu da rubutu na Hausa. A lokacin na ce mai bana koyarwa, bana koyar da Hausa, Turanci kawai nake koyarwa. Daga baya sai na gane illar hakan. Ai gara a ce ma yarenka kake taimakawa wanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, da a ce ka tafi yaren wasu. Duk da dai Turanci ilimi ne tabbas. Daga lokacin da aka fara maganan karatu da rubutu a Turanci, kawai sunan shi ilimi. Kuma Turanci yana ɗaya daga cikin yarurrukan da suke da tarin ilimi sosai. An rubuta ilimummuka da yawa a Turanci. In kana so ka shiga, ka je ka kai ga kan wannan ilimomin, to ka je ka karanci Turanci. Wallahi posting a TikTok, posting a duk wata social media da muka sani ba shi da daɗi da ya kai in ka gan shi ya burge ka, ka shiga ka karanta comment. Idan posting na ilimi ne, in ka shiga comment za ka ga wasu masu ilimin sun ba da ra'ayinsu su ma a kai. In posting na ilimi ne, in ka shiga za ka ga wasu jahilan su ma sun ba da ra'ayinsu a kan abu. Idan posting na shashanci ne, za ka ga wasu shashashun su ma sun bayar. To idan kai baka iya karatu da rubutu ba, sai dai kawai ka kalla iya abin da shi wanda ya yi bidiyon ya yi, shikenan da shi za ka ƙaru. Wallahi akwai bidiyon da idan na je na kalle su, abin da nake fara taɓa, ina fara dariya, na ban dariya ne, to comment nake shiga in ga me mutane suke faɗa a kai, saboda daga nan ne nake iya jin daɗin posting ɗin sosai. Wani ma bana fahimtar shi. Akwai ranar da na ga wani posting ban fahimce shi ba, sai da na shiga comment na ga abin da mutane suke faɗa sannan na fahimce shi. Kuma yanzu haka a wajen yin aiki da wannan bidiyon, wannan posting ɗin na wancan ranar ya taimaka min wajen gyaran editing ɗin bidiyo. Shin ka san cewa har yanzu akwai ɗaruruwa ko in ce dubunnan mutanen da ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba? Ba wai magana ake ta Turanci ba, sannan ba magana ake ta Larabci ba. A magana ake ta yarensu, asalin yarensu wanda da shi suke magana, ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba a cikin shi. Ban san kai a wane mataki kake a halin yanzu ba, ko ke a wane mataki kike ba. Maybe kana matakin da kai yanzu Turanci kake koya, rubutu da karatu na Turanci, ko kuma kana koyar rubutu da karatu na Larabci ne. Amma ka auna ka gani a ce a yau za ka wayi gari a matsayin mutumin da bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba a kowane yare. Rayuwar za ta yi zafi. Ba wai maganan ake ta ka je ka koyi Turanci ba, ba magana ake ta a je a koyi Larabci ba. A magana ake a ce a samu wani yare, ko ma wanne yare ne, wanda mutum zai iya karantawa, zai iya rubutawa a cikinsa. Kamar wasa na fara yin magana ina taɓo abin da ya shafi karatu da rubutu na Hausa. Amma a yau sai ga shi na ga adadin mutanen da ba su iya ba suna da yawa. Shin wanda suke alfahari da masu ilimi ne a al'ummarmu, a ina suka ɓace? Sai fa mutum ya iya wannan, ya tsallake matakin da ake mai masa kallon mara ilimi, wanda ya iya karatu da rubutu. Ba wai magana ake ta Turanci ba, bar Turanci yaren wasu ne. Ba magana ake ta Larabci ba, bar Larabci shi ma. Although dole ma mutum ya iya na Larabci saboda ko dan saboda addini, amma akwai waɗanda ba su iya ba. Ban san ta ya suke gudanar da ibadarsu ba.
Ban san ta ya suke gudanar da karatuttukan sallarsu ba, kuma ban san ta ya suka koye shi ba, amma suna da yawa. Babu wani abu da mutum zai iya cimma shi a wannan rayuwar ya zama masa abin alfahari hatta sai yana da ilimi. Shahara kai, idan baka da ilimi, ta ya za ka yi magana da mutane? Ta ya za ka yi mu'amala da mutane? Ko mulki ka samu, idan baka da ilimi, ta ya ma mara ilimi zai tafiyar da mulki? Wannan yana ɗaya daga cikin har yanzu matsalolin da muke samu idan aka samu rashin sa'a aka samu mara ilimi a kujerar mulki. To har yanzu akwai mutane da yawa, da yawa, da yawa wanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, ba wai Turanci ba, ba Larabci ba, da Hausan ma. Hanya ɗaya da za ka iya taimaka musu, za ki iya taimaka musu, ku yi sharing ɗin wannan bidiyon inda har ya je gare su, ni kuma na yi alƙawarin zan koyar da karatu da rubutu na Hausa. Ta WhatsApp za mu riƙa yi salo na bidiyo ta hanyar da za a dace. Muka zo muka ce A, ba, ca, da, E, fa, ga, ha, I, ja, ka, la, ma, na, u, ra, sa, ta, u, wa, ya, za. Wannan su ne haruffan Hausa. Sannan daga ciki ake samun abubuwan da ake kira da wasula. Wasula kuma su ne waɗannan A, I, O, U, E, ga su nan guda biyar, su ne wasullan Hausa. An gan su? Sannan daga ciki idan aka ɗauki ba aka sa mata wasalin A, ta zama ba. Idan aka ɗauki ba aka sa mata wasalin I, ta zama bi. Idan aka ɗauki ba aka sa mata wasalin O, ta zama bo. Idan aka ɗauki ba aka sa mata wasalin U, ta zama bu. Idan aka ɗauki ba aka sa mata wasalin E, ta zama be. Shi ne sai aka samu ba, bi, bo, bu, be. Su ne waɗannan. Yanzu misali idan kana so ka rubuta baba, in aka ɗauki ba da wasalin A, ba kenan ko? In aka ɗauki ba da wasalin A, ba kenan, aka haɗa su gu ɗaya, an samu baba. Hakan kana so ka rubuta baba, nan ma in ka ɗauki ba da wasalin A ka sa, an samu ba. In ka ɗauki ba da wasalin A, nan ma an samu ba, shikenan baba. Za ka rubuta, za ka ce babu, kawai za ka ɗauki ba da wasalin A ka samu ba, sai ka ɗauki ba da wasalin U ka samu bu, in ka haɗa babu. Ta haka ake samun yara. Hanya ɗaya da za a iya taimakawa mutumin da bai iya karatu da rubutu ba, kamar yadda na ci alwashi ni dai zan yi wannan aikin in Allah ya yarda. Kai kuma mai kallo na da ke kuma mai kallo na, abin da kawai za ku iya shi ne ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin ya kai kan wanda suke da irin wannan matsala. Wallahi akwai su, akwai su sosai da yawa. Na haɗu da su daga baya ga wata ɗaya da na yi posting na abin da ya shafi karatu da rubutun na Hausa, suna nan da yawa da yawa sosai. Bidiyo ne, bidiyo za ka iya koyar da mutum 1000 a lokaci ɗaya. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing, ku gayyace su domin su fita daga cikin wannan duhun da suke ciki. Karatu da rubutu na Hausa na yarensu da suke yin magana yana da matuƙar muhimmanci. Sai ka iya shi za ka tafi neman wani abu. Amma kana Bahaushe, baka iya karatu ba, baka iya rubutu ba. Idan misali kana so ka bar wata wasiya, ta ya za ka bar ita? Da baki za ka faɗa, wanda ka faɗa wa wasiyan kana ganin zai yana kowa ne zai iya riƙe amana ya isar da ita yadda ya kamata. Shikenan shi kai ba za ka ga wani abu ka karanta ba. Ka san yadda mutum yake ji ko a lokacin da yake karatu. Akwai wani mutum yana cewa mai karatu wanda yake yin karanta littattafai yana rayuwa ne sau 1000 kafin ya mutu. Amma mutumin da baya karanta littafi sau ɗaya kacal yake rayuwa. Ka auna ka gani. Na karanta tarihin wancan al'umma, na ji yanda suka ƙare. Na karanta tarihin waɗancan mutanen, na ji ya suka ƙare. Na karanta wancan, na karanta wancan, ƙarshe wataƙila ni ma in iya cewa ina so in rubuta. A ce yanzu kai ko wannan medium ko social media yanzu ko wallahi posting a TikTok, posting a duk wata social media da muka sani ba shi da daɗi da ya kai in ka gan shi ya burge ka, ka shiga ka karanta comment.
Idan posting na ilimi ne, in ka shiga comment za ka ga wasu masu ilimin sun ba da ra'ayinsu su ma a kai. In posting na ilimi ne, in ka shiga za ka ga wasu jahilan su ma sun ba da ra'ayinsu akan abu. Idan posting na shashanci ne, za ka ga wasu shashashun su ma sun bayar. To idan kai baka iya karatu da rubutu ba, sai dai kawai ka kalla iya abin da shi wanda ya yi bidiyon ya yi, shikenan da shi za ka ƙaru. Wallahi akwai bidiyon da idan na je na kalle su, abin da nake fara taɓa, ina fara dariya, na ban dariya ne, to comment nake shiga in ga me mutane suke faɗa a kai, saboda daga nan ne nake iya jin daɗin posting ɗin sosai. Wani ma bana fahimtar shi. Akwai ranar da na ga wani posting ban fahimce shi ba, sai da na shiga comment na ga abin da mutane suke faɗa sannan na fahimce shi. Kuma yanzu haka a wajen yin aiki da wannan bidiyon, wannan posting ɗin na wancan ranar ya taimaka min wajen gyaran editing ɗin bidiyo. Karatu fa ake magana. Karatu da rubutu har yanzu wasu suna ganin shi wani abu gashi gashi. To in mutum yanzu ko Facebook in ka tashi, in kana son ka ji daɗin Facebook shi ma, in ka ga an yi posting ɗin abu, ka shiga ka ga comment. Haba. Abin har kullum gane cewa har yanzu akwai wanda ba su iya karatu da rubutu ba da Hausa ma yana yi min ciwo. Ba wai haka ba ne, kawai aunawa nake yi ne. Aunawa nake yi yanzu inda a ce ni ne ban iya karatu ba, ban iya rubutu ba, yanzu ya rayuwan za ta yi? Diɗim, diɗim, ɗim, ɗim, diɗim. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing, ku gayyaci wanda bai iya wannan abun ba ya samu shi ma ya tsallake wa wannan matakin, ko nan gaba ya iya ɗauko wani abu na daban. Maganan in ka shiga cikin profile ɗina, mafi yawa abin da nake magana a kai Turanci ne, Turanci ne. Me yasa na dawo yin magana da Hausa akan karatu da rubutu na Hausa? Me yasa nake tsoma wannan magana? Akwai dalili. Akwai dalili. Akwai wanda ya taɓa tambaya ta ya ce Hausa yake so ya koya, karatu da rubutu na Hausa. A lokacin na ce mai bana koyarwa, bana koyar da Hausa, Turanci kawai nake koyarwa. Daga baya sai na gane illar hakan. Ai gara a ce ma yaren ka kake taimakawa wanda ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, da a ce ka tafi yaren wasu. Duk da dai Turanci ilimi ne tabbas. Daga lokacin da aka fara maganan karatu da rubutu a Turanci, kawai sunan shi ilimi. Kuma Turanci yana ɗaya daga cikin yarurrukan da suke da tarin ilimi sosai. An rubuta ilimummuka da yawa a Turanci. In kana so ka shiga, ka je ka kai ga kan wannan ilimomin, to ka je ka karanci Turanci. Ka iya fahimtar shi, ka karanta ka fahimta. Gyaran bidiyo da nake yi, ban taɓa zuwa makaranta ba. Turancin da nake ji shi yasa na koye shi a online. Na karatun littafi menene, to ko don jin wannan daɗin tsallake wannan duhun da komai kawai mutum da ƙarfin shi da lafiyan shi komai nashi, shi ba miskini ba, amma dole sai ya dogara da wasu. Ai mutum ya so ya zama mai ilimi. Ya so ya iya karatu da rubutu ko da da Hausa ne. At least wani ilimi da aka rubuta shi a Hausa, inda za a kawo maka shi, za ka iya karanta, za ka iya fahimtar shi. Shi wanda ba shi da shi ban san wane kalan ciwo yake ji ba, amma kai da kake da shi ka san illan da wannan mutumin ya rasa. Shi mai ilimi shi yake gane illar jahilci, amma shi jahili baya iya gane illar jahilci sai wanda ya fara zama mai ilimi. Tunda abin da ma an ce ar-rajulun yadri wa yadri annahu yadri, wannan malami ne. Ar-rajulun yadri wa yadri, ar-rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri, wannan misali an ce mutumin da ya sani ya san ya sani, wannan malami ne. Mutumin da bai sani ba kuma shi ya san bai sani ba, wannan ɗalibi ne a koyar da shi. Mutumin da ya san bai sani ba kuma shi ya san bai sani, ya san bai sani ba, na manta ɗayan, sai mutumin da bai sani ba kuma shi bai san bai sani ba, wannan shine wanda ya fi kowa illa. Ya lamarin yake? Ya kamata mu tausaya wa wannan al'umma, mu taimaka musu su dage su fita daga cikin wannan duhun, ko da a iya yarensu ne na Hausa. Larabci shine yaren da na fara fahimta, wanda ban da yaren Hausa. Shi na fara karanta, shi na fara iya rubuta, shi na fara iya yin magana da shi, sannan Turanci. Sannan yanzu haka wani yaren nake ƙoƙarin in ga na koya. Akwai ranar da na je ni Skyline University, na je na musu magana akan, na ji suna yin wani program na Chinanci. Na je ni musamman ni Chinanci na je koya. Har yanzu burina in koyi Chinanci, in koyi wani yaren na daban.
Ta ya ake ciki? To yanzu ba haka ba. Sai aka zo akwai zamanin, akwai wani abu da ake kira artificial intelligence. Shi artificial intelligence za ka iya yin maganarka ka rubuta ta da Turanci ka shiga, akwai wani application softwares da yawa da za ka iya shiga. Kai ba yaren kake ji ba, amma kai za a gani muryanka za a ji kuma kana wannan yaren. Hatta Sinanci za ka iya yin Spanish. To sai kasance ta ya za ka je ka cimma ka iya fahimtar waɗannan abubuwan shine sai ka iya Turanci. Idan baka iya Turanci ba, ta ya za ka iya koyan su? Yanzu nakan iya yin aiki da waɗannan abubuwan. Kana nan zaune, tunaninka kullum duniyan canzawa take yi. Ai tunanin kullum duniya a mataki ɗaya take kuma bayan kullum canzawa take yi. Ya kamata mu yi wa kanmu adalci. Idan muka ga mutumin da yake cikin irin wannan duhun, mu gayyace shi da zuwa gurin da zai san zai iya samun waraka. Baba ya mutu, da za a turo maka wannan saƙon a Hausa a ce maka babanka ya mutu, in dai ba wai da baki za a faɗa maka ba, in saƙo za a turo maka a rubuce shikenan in ka karanta ba za ka fahimta ba. Mahaifiyarka tana kwance a asibiti, shikenan idan dai har ba da baki da sauti aka faɗa maka ba, in dai a rubuce aka turo maka ba za ka iya karantawa ba. Shin idan ka rasa baki a yanzu da za ka yi magana, ba za ka iya rubuta cewa ina kwance a gadon asibiti a gari kaza, kai ba za ka iya rubuta ba, kuma sannan in an rubuta ba za ka iya karanta ba, wace illa ta fi haka a rayuwa? Abin yana da ban haushi, yana da ciwo. Wanda ya iya gane haka, to yana da babbar illan da ya kamata ya je nema mata magani. Da gaske wallahi. Shi Allah ya sa mu dace.